إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin.
Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka ya karɓi wannan ibada da muka gudanar na sallar maghrib, ya sanya shi fi mizani hasanatina yawma nalqahu fi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim.
Amin. Amin.
A yau Lahadi, 13 ga watan Jumada Ula, a Jumada Saniya, shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 16 ga watan ɗaya shekara ta 2022 bayan miladin Masihi alaihi wa ala jami'il anbiya'i afdalus salati wa atammu taslim. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi, Sharhul Qawa'id al-Hisan fi tafsir al-Qur'an al-Karim, wanda al-Allama Abdulrahman bin Nasir as-Sa'di ya wallafa. Allah ya ci kansa da rahma. Za mu tashi a yau a ƙa'ida ta 33, al-qa'idatu salisatu was-salasu, ƙa'ida ta 33. Abinda ƙa'idar take karantarwa shine al-marad fil Qur'ani maradul qulubi naw'an: marad shubuhat wa shukuk, wa marad shahawat wa muharramat. Al-Qur'ani mai girma, cikin salonsa da tsarinsa wajen tace kalmomin da yake amfani da shi, yakan ɗauki kalma a Larabci wacce take iya ɗaukan ma'ani daban-daban, ya yi amfani da wannan kalmar saboda wata hikima da ke ƙarƙashin haka, ko wani sirri da ake son a bayyana wa al'umma. Daga cikin sirri da mu'jiza da ke ƙarƙashin wannan shine nuna irin sarwa lughawiyya da Alƙur'ani yake da shi. To da dama yana amfani, sau tari yana amfani da kalmar al-marad. Al-marad, in an ce al-marad, ai kusan abin da ake nufi ko ciwo ko me ko cuta. To Qur'ani wannan kalmar yana yawan maimaituwa a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. To malam na sai mana bayani ƙarƙashin wannan ka'idar cewa kalmar marad asalinsa shine ma kharaja bihi al-insanu, ko kullu ma kharaja bihi al-insanu an hadd as-sihha, duk abin da ya fitar da mutum daga tsari na lafiya, rashin na lafiya, ana cewa wannan abu mai ciwo ko mara. Don haka yakan iya zama kuma ko dai ciwo na aƙida ko ciwo na jiki, ma'ana mara jismani ko nafsiya, nafsani. Idan ya zama mara ne jismi, wannan yana nan da yawa cikin Alƙur'ani: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra, ko irin ne.
In kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it. Wa in kuntum marda, duk wanda yana magana ne akan rashin lafiya ne na jiki, wanda shine khurujul jismi an al-i'tidal. Sannan akan yi amfani da kalmar marad akan cuta ma'anawi wanda ba ciki ba ne ake gani, ba a ganin sa ɓaro a ciki, amma ana iya gane shi a aikin mutum da itikadin mutum. Wannan ana ce masa ne nafsi, maradun nafsi. To akan wannan ne ma ne ke sai magana akan wannan ne maradun nafsi. Idan Qur'ani ya zo da kalmar marad wanda ya shafi maradun nafsi, to a Qur'ani nau'i biyu ne. Ko dai zama marad ne saboda tsabar yawan shubuhat da shakkar da mutum ke yi, ya sa masa tsatsa da rashin yarda da wani abu, wanda shi ma ana ce marad. Ko kuma ya zama tsantsan son bi mutum ya bi sha'awarsa. Galiban maradun nafsi ba su wuce wannan sura guda ne, ko dai zama cuta ne na shakku da nuna girman kai da ƙin abin da Allah ya zo da shi saboda shakka da mutum ke ɗauke da shi ko shubuha da aka jefa masa ya rudar da shi ko shi ya rudar da kansa, ko kuma a sha'awa ce, son zuciyarsa kawai yake bi. Wanda ba sa wuce cikin wannan ne nau'in. Shi ma da ya ce al-maradu fil Qur'an, kalmar marad al-Qur'ani mai girma maradul qulub, sai ɗauki ɓangaren maradul nafsi kenan, shine maradul qulub. Sai ce akwai cuta na zuciya, amma cuta jismani wannan ba shi ba ne malam ke sai magana kai. Yace nau'an, kala biyu, akwai maradu shubuhatin wa shukuk, cuta na shubuha da shakka, wa maradu shahawatin wa muharramat, da kuma cuta wacce take na bin sha'awa da bin abubuwan da Allah ya haramta. Shubuhat wa shukuk, kamar yadda Allah yake ce fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Kaga cutar da ake nufi da sha'anin ya ce fi qulubihim, cikin zuciyarsu, maradun, akwai wani ciwo mai kanta wanda ya tsatsa. Wani irin ciwo ne wannan? Shine ciwo na shakka akan abin da Annabi Muhammad ya zo shi. Da wasu suna ganin cewa abin da ya zo da shi ƙarya ne, mulki kawai yake so da shi, bayan ya bayyana musu sabanin haka. Wannan kokwanto da suke yi da ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke yi shine tsatsa a zuciyarsu. To tun da sun yi karkata zuwa ga Allah, to duk lokacin da aya sabuwa ta sauko take ƙara tabbatar da gaskiyar abin da manzon Allah yake akan yake karantarwa, hankalinsu sai ƙara tashi, wannan abin sai ƙara musu raɗaɗi da cuta da damuwa. Shine Allah yake cewa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Zuciya na ɗan adam yakan ƙara samun waraka da natsuwa da jin daɗi a duk lokacin da ya karkata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yaƙini da Allah, ya sallama al'amuransa zuwa ga Allah madaukakin sarki, sai Allah ya azurta shi da samun natsuwa da jin daɗi da inshirah, buɗuwar zuciya.
Amma tun lokacin da ya bauɗe, ya nuna girman kai, ya yi takabbur, ya ƙi bin Allah, sai Allah ya sanya kunci a zuciyarsa. Yasa Allah yake ce fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja ka'annama yas'adu fis sama' kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Faman yuridillahu an yahdiyahu, wanda Allah ya nufi ya shiryar da shi, ya datar da shi ga alkhairi, yashrah sadrahu lil islam, sai Allah ya buɗe zuciyarsa da karɓar musulunci, ya yawaita ambaton Allah, ya yawaita kusanta zuwa ga Allah, sai Allah ya dinga azurta shi da natsuwa da jin daɗi da kwanciyar hankali. Shi kuma wanda ya bauɗe, wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya so ya batar da shi, wato shi ya so ya bata, sai Allah kuma ya batar da shi. Yaj'al sadrahu dayyqan, Allah zai sanya zuciyar mutum cikin kunci da matsatsi. Allah ya mana tsari. Malai ce Alƙur'ani mai girma duk lokacin da aka kawo cuta na zuciya to ba sa wuce wannan ɓangaren biyu, ko dai cuta na shubuha, bin shubuha, mutum ya ƙi bin hujjoji waɗanda suke a fili ƙarara, ya dinga riko da ɗan wasu shubuhat. Daga cikin irin riko da shubuhat da ake a wannan zamani a yau shine batun cewa ai imani a zuciya yake, ko wai ai baka san abin da mutum ke kudurtawa bayan ko mutum da shi ba a fili ɗan iska ne, kana ganin ayyukan da yake na rashin mutunci. In kana masa wa'azi ko kana magana sai ce aljannan na hannunku ne, ai dai aljannan ba naku ba ne, kuma shi imani, ai imani a zuciya yake. Eh mana, imani a zuciya take, amma kuma aiki na tabbatar da ita, na aiki na tabbatar da shi imani. Ba kurin haka shi kenan ka kudurta abu shi kenan sai aka ka bauɗe ka kibin abin da ka kudurta yake kira, ka ce kuma ka yi imani. Ka ga wannan shubha ce. Shubhan ta samu ne asalin ta ne daga ainihin ne waɗanda suke karkata zuwa ga qadariyya, sawa'u sun sani ko ba su sani ba, sai kuma mulahada waɗanda turawa suna ta cusa irin waɗannan aƙida cikin matasanmu. Da aka sai ka ga mutum ko ka ga mace tana abin da bai dace ba, ana ƙoƙarin saita ta, tana nuna muku wai aljanna ai na Allah ne. Nan da sai a munanta maka fahimta. Allah ya shirya da mu. To kaga wannan ƙananan shubuhohi suna daga cikin shubuhat waɗanda suke kanta a zuciyar mutum. A hankali a hankali sai kaga mutum kuma ya bauɗe, ya yi nesa, baya jin kira. A'a, wannan abun ai aikin nan, misali irin shubuhat da suke zuwa a gwamnatocinmu, za ka ga gashi wannan abun ka tabbatar cewa haramun ne, sai a ce maka tun baka karɓa ba ka san na ba inda za ka yi aiki ba tare da kaza ba. Kun ga har wannan yana neman zama wani juz'i na imani a zuciyar ma'ana mun yi bilibin, mun yadda cewa in baka bayar ba ko baka bari an baka a wani ofis ba, to kuma zai iya faruwa. Idan kana ganin kai wani abu ne a wani ofis, ana son a yi wani abu wanda bai dace ba, kai ƙoƙarin ka hana, sai ka ji duk ɗan uwanka da danginka da kowa na ta ce maka ƙyale su kawai su yi, ba san mutanen da za su ga bayan ka. An jefa ma shubha, sai kai ta bi, kai ma ƙarshe sai ka ne saki, sai dai ka ga an tuwo maka alert. Tun kana fara neman fatawa ya za ka yi wannan kuɗin, sai shi ɗin ya ce a kai ma ka tsaya kana wannan abu ba kai ba, kai ba, ya kamata ka karɓa kawai a wuce wajen, ko yara a sayi musu wannan, shi kenan ka fara amfani da shi yau da gobe. To tun da ka yi bilibin cewa ƙasar haka yake, to kaga dole ka dinga ne Misali kawai yanzu ya zama maka jiki, ba ka kyaman da ake magana yanzu ka daina yi. Yau da gobe ba abin da yake gani. Wani menene ya haifar da wannan cutar da kanta? Shine shubha. Shubha ta sanya mutum cikin wannan. A matakinmu na ɗalibai ko wasu waɗanda suke graduate sun gama suna neman aiki, su ma haka shi ba sai ka biya wani biya kuɗin nan kawai wuce wajen ba su kawai. Za ka cire maƙudan kuɗi ka ba su, an wuce wajen ba wuce ba wallahi, ɗaiɗaiku ne suke wuce wajen. Ɗaiɗaiku ne suka ba za su yi Allah ya isa su ci gaba da aiki domin me? Domin ci gaban al'ummarsu da ƙasa. Amma majority duk wanda ya bayar to ba shi ya riga ya sa mind ɗinsa sai ya ci riba, riba ninkin ba ninki. Da haka duk wani aiki da zai zo masa, duk wata dama da za ta zo masa a nan hanyar wannan aikin, sai ya ga ya yi amfani da wannan damar da ba dace ba, ya zalunci al'umma, saboda hanyar zalunci shi mai shigo. Kaɗan ne kawai suke karɓa a tsallake wajen. To duk wannan shubuha ce. A ƙarshe su ne suke yawa a zuciya, sai ka ji ba ka kyamar irin waɗannan abubuwa, gaba ɗaya zama jiki. Sai ka za ka ga har dariya kake wannan ne ya ƙi karɓar wannan abu ko ya ƙi irin haka, sai ka da Allah ƙyale shi zai bari ne, mu ma haka muke da. Amma yanzu ai gashi duk mun saje an zama cikin su. To haka cutar shubha take. Yau da gobe sai ta rikitar da zuciyarka, sai zuciyar ta zama ƙazantacciyar zuciya wacce ba za ta iya gudun shubha ba, ba ta gudun haramu, kawai a zo a ci. Imanin wannan zuciyar shi ne wai zai tuba, kuma zai tuba ɗin nan yana nan yana ci gaba da wannan musibar, saboda yana ganin wai nan gaba zai tuba, bai sani ba yaushe za a ɗauki ransa. Dare ɗaya a turo maka alert na maƙudan kuɗi ka fita hanya ka yi accident. Wannan ya faru da dama. Ina jin bai wuce shekaru 2 ba, da'awa ɗin nan ana ba mu labarin wasu transaction da aka yi da wasu. An gama transaction ɗin kuma ya shiga account ɗin wancan maƙudan kuɗi an yi kaza, ya ɗau hanya zai je garinsu, sai dai labarin. To duk irin waɗannan abubuwan mutum bai san yaushe ne za a ɗauki ransa ba, shi ya maka kanta. To Qur'ani sai zai kawo irin wannan yana ilajin su, yana bayani akan yadda za mutum zai nisanci shubuhat. Shi ne ma da yake cewa tariqu ila tamyiz baina hadha min hadha, yadda za ka iya gane tsakanin cututtuka guda biyu da suke damun zuciya, cutar shubuha da shuku. Su waɗannan na farkon shubuha da shuku babban sun fi muni, sun fi hatsari, domin abin da suke haifar wa mutum suna haifar musu da kafirci. Mafi yawan kafirai ƙarƙashin wannan su, mafi yawan munafukai ƙarƙashin wannan su, da zindiƙai da suke fita cikin musulunci, da su musulmai amma ba su cikin musulunci, duk ƙarƙashin bin shubha da shakka. A to yanzu aka ce kaza ai to kaza ne, ka fara shakka akan abin da Allah ya ce da abin da manzon sa ya faɗi, ba kuma shakka na neman fahimta ba, kai ne kawai baka gamsu ba. To irin wannan cutar shi ne ke kai mutum zuwa ga kafirci. Da haka Allah ya ce fi qulubihim marad. Su waɗannan munafikai da kafirai da ake magana a wannan suratul Baqara, ya ce fi qulubihim marad, cikin zuciyarsu akwai ciwo mai kanta mai tsanani da aka yi zuciya sa ne maradun ya zo na kira. Shi ce fa zadahum Allahu marada, sai Allah ya ƙara musu ne cuta ko ciwo kan ciwon da suke fama da shi. Sai aka waye gari ba sa iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, ko da sun ga gaskiya sai su take shi su ce shi ne ƙarya, ƙarya kuma sai ce shi ne gaskiya. Shi yasa Allah ya sifanta su a gaban ayoyin zaka ji walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi. Suna barna, in aka ce wannan abubuwan da kuke barna ne, su ce ba barna ba ne, saboda yanzu gaba ɗaya wannan shubha ta riga ta yi tsatsa a zuciyarsu. La tufsidu fil ardi, abin da za su ce maka kana musu nasiha, ah to wai mu ya ka ɗauke mu ne, innama nahnu muslihun, mu ne ka ɗauka muke, mu fa ba abin da muke face ƙoƙarin kawo ci gaba da hanya, mun fitar da sabon system ne yadda za a yi kaza nan da nan a samu kaza.
Ka zauna kana son koma a baya shekaru kaza. Kaga ƙarya ne, amma suna son su mai da shi gaskiya. Qalu inna ma nahnu muslihun. Ala, Allah ya ce ku saurara, innahum humul mufsidun, su ne tsantsatan tagarya mabarnata. Amma babban musibar da takaicin cutar ta yi kai cuta wanda har walakin la yash'uruna, ba sa ma ji cewa abin da suke zalunci. Da dama da ke faruwa, wanda yake irin wannan baya ganin yana zalunci, ya karɓa nan, ya karɓa can, ya karɓa nan, kuma shi yana ganin daidai. In kana ka masa, Allah sai ce ƙyale shi, Alhaji ka shirya don tsabar abin nan. Wato shi wannan bai shirya ba, tunda kana son ka nuna masa abin nan, kana ji kana gani kana kallo za a karɓi na wasu abarka. Wannan abu ya riga ya zama kamar ruwan dare ga magari a cikin al'ummar, duk kuma shubha ce. Ma kasratu wurudihi ma fil Qur'an, duk da yawan aukuwansu cikin Alqur'ani. Su kuma warab na shahawa da muharrama su ne suke haifar da barna. Yawan fasadi da kuke gani, zinace zinace, liwadi da ake ba da labari, sai ka ji abin kamar tatsuniya, ba za ka yadda ba. Amma kuma sai ka ga wani lokacin har tsara ya kai tsara, sai wani ya fito a shasha, ka gan shi wani ɗaura masa aure, ko kuma ka ga 'yan majalisar ƙasan ku suna fighting akan a tabbatar da doka da zai ba namiji wa 'yanci, ya ba mace 'yanci. Menene 'yancin da zai ba wai ya ba ma namiji 'yancin ya aure namijin yana so, ya ba mace 'yanci ta aure mace 'yar uwanta in dai ita wancan mace tana so, wai 'yanci ne. Kuma waɗanda suke wannan magana ko suke ƙoƙarin sai an tabbatar da wannan, musulmai ne, da musulmai a cikinsu, kuma su ne majority, suna faɗa a kai, wasu suna rubuce-rubuce wasu. To mafi yawa shi daga wannan ne marar shahawat wa muharramat, shi kuma ƙarƙashinsa ake samun irin waɗannan tantiran mutane. Allah ya tsare zukatanmu.
Amin.
Irin waɗannan sun zo a Ƙur'ani da yawa. To yaya ɗalibin ilimi zai gane su? Ko wanda yake sai fassara Ƙur'ani, idan ya zo ya sami kalma ta mara ta zo, ya zai gane cewa wannan maradun cuta ne na shubha ko cuta ne na shukuk? Ya zai gane cewa cuta ne na shahawat ko muharramat? Sai ma ya ce mafi sauƙin hanya da za ka gane shi ne yudraku min siyaq, siyaƙin ayar da ta zo daga ciki za ka gane. Kamar ayar da muka buga misali yanzu, in ka ɗauki ayar da za ka yi bayan ya gama magana akan mu'mini sai ce innal ladina kafaru ko sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ana magana kan suwa kenan? Yadda kafirci yayi kanta a zukatan jigajigan kafirai, ba sa jin kira. Am lam tunzirhum la yu'minun, khatama Allahu min ala qulubihim. Allah ya riga ya buɗe zuciyarsu, ba ta karɓar alkhairi. Wa ala sam'ihim, ya dode jinsu. Wa ala absarihim, ya dode ganinsu, ba sa ganin alkhairi. Wa ala absarihim ghishawa, a bisa kuma kan ainihin gannansu ko idanuwansu ghishawa, akwai yana na ido wanda ba sa iya ganin alkhairi. Walahum azabun azim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Cikin mutane akwai wanda suke cewa sun imani da Allah da ranar ƙarshe, amma kuma a zahiri in ka kalli abubuwan da suke, wa ma hum bimu'minin, su kansu sun san cewa su ba mu'minai ba ne. Wa ma hum bimu'minin, su ba mu'minai ba ne, amma kuma sun zo sun shiga cikin ku sun faɗi kalmar shahada, bayan da za ku yi dole ku ƙyale su, saboda wannan kalmar tana da kima, tana da daraja. Ba ku isa ku kore su ba, ba ku isa ku ce musu kafirai ba, ko da kuma ayyukansu suna nuna saɓanin haka. Matuƙar sun riga sun furta ne la ilaha illallah inna muhammadur rasulullah, ba ku da damar ku ce musu kafirai.
Amma yake suna nuna cewa ne miyagun mutane yukhadi'una Allah, su tunanin su yaudaran Allah suke, wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Sai ce fi qulubihim marad. Kaga anan siyakin aya, sibaq na aya za su nuna maka cewa ashe cuta ce ta shakku akan annabcin wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da shubha da ta shiga zuciyarsu cewa ta yaya za a yi mutumin da yake maraya ya taso kaza ya zo kuma ya zama shine annabi? Kuma don me yasa annabi bai kasance cikin ƴaƴan Banu Isra'ila da aka san cewa su ne annabawa ke zuwa cikin su? Kaga wannan duk me nau'i ne na shubha da ya shiga cikin wannan al'amari, shakka da ne shubha. Can da aka ce har wa yau, wa idza ma unzilat suratun ko fa minhum man yaqulu, sannan ka ƙarasa bari hadin ayar da ya gabata, za a ga duk akan wanda yake magana. Can muka koma Suratul Tauba, wa idza ma unzilat suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imanan fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, amma wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu. Kaga yana magana ne akan munafikai, inda zaka gane ka ɗauko ayoyin suka gabata ta yadda Allah ke tona asirin munafikai, cewa ala salasatu alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ard. Aka bayyana mana irin shi yadda munafinci ya kanta a zukatan wasu munafikai da kuma mutanen da suka ba da gaskiya, suka faɗi gaskiya akan abin da ya faru. Su sai duk da sun shiga kunci a farko, amma sai kuncin da ya zama ɗaukaka gare su, ya zama ƙaruwa ne da imani da sabati da ƙarfafuwa akan bin Allah. Shine wa idza ma unzila suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi fa amma alladhina amanu fazadatuhum imana. Su kuma waɗanda suka ɓoye, suka ringa manzon Allah ƙarya, har ma suna ce masa huwa udhun. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna min huwa udhun. Kai kaji, qul udhunu khayrun lakum yu'minu billah wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladina amanu minkum والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب. Allah ya gaya mana rantsuwar da suke, yahlifuna billahi ma qalu, yahlifuna billahi lakum litardu anhu. Duk rantse-rantse da suke. To sai Allah ne ya ce daga cikin su kuma fa amma alladhina fi qulubihim maradun, amma waɗanda zuciyarsu akwai cuta na munafinci, cuta na shubha, cuta na shakka da risalar da manzon Allah ya zo da shi, su me yake kara musu? Yana kara musu rijisan ne. Ku dubi Qur'ani. Qur'anin aka saukar da shi, ayoyinsa ne yake karawa imani da jin daɗi da haske. A su sai kara musu duhu, sai kara musu kazanta cikin kazanta akan zuciyarsu. Shine zadatu rijisan ila rijisihim. Kaga siyaki na nuna mana siyaki shubha suka bi. Shi yasa a gaba Allah yake ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli min amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun wa idha ma unzilat suratun nazara ba'dhum gagan ila ba'd hal yarakum min ahadin thumma sarafu. In ana saukar da ayoyi, Qur'ani na saukowa yana bayani akan hukunce-hukunce, yana bayani akan hikimomi, yana bayani akan wasu miyagun mutane da suka sa rigar musulunci. Sai wanda ya kalli wancan, wanda ya kalli wannan, mai murmushi ya murmushi, mai sa kai kasa ya sa kai kasa. In wani na kusa da wani ya masa daga masa gira cewa yana kallon mu kuwa, kamar ko Muhammad baya ganin mu, bari mu samu mu tsere mu bar wannan wajen, don wannan wajen abubuwan da suke faɗi ci baya ne. Sai su samu su sulale su tsere. Shine Allah yake ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa lahum yadhakkarun. Amma duk da haka idza ma unzila suratun nazara ba'dhum ila ba'd hal yarakum min ahadin thumma insarafu. Sai Allah ya musu mummunar addu'a, ya ce sarafa Allahu qulubahum. Nan ko dai zama khabar ko kuma ya zama jumla du'a'iyya. Ya zama jumla du'a'iyya, kamar mala'iku da mu'minai mutanen ƙwarai, kamar su ne Allah ke ce musu, ku ce Allah ya ƙara karkatar da zukatansu daga alkhairi, ya nisantar da su.
Wannan abu ya yi muni, mala'iku su maka addu'a cewa Allah ya ƙara nesantar da zuciyarka daga alkhairi. Sarafa Allahu qulubahum, Allah ka ƙara karkatar da zukatansu daga barin alkhairi. Idan kuma khabar ne, sai zama sarafa Allahu qulubahum, abin da wannan abu da suka yi da karkatar da kai daga barin sauraron Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya karkatar da me sauraron su da jin su daga ainihin abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa. Da haka mafi kyawun hanya da ake gane shi ne mai siyaq, ma'ana salon maganar da ya zo daga ciki za ka iya gane wannan maradun shahawat ne ko wannan maradun mai shubuhat. Fa in kana siyaqu fi dhammi almunafiqina, mala ya ƙara baka wasu haske. Idan ka fahimci siyakin ayar, ana zargin munafikai, ana magana kan munafikai ne, wal mukhalifina fi shay'in min umuri din, da waɗanda suke sabawa a wasu al'amura na addini kamar Yahudu da Nasara da suke saba wa shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurare da dama. To idan ka ga irin wannan, in kan irin waɗannan asiyaƙin aka kawo wannan, aka kawo mara, to wannan maradun kana hada maradu shukuki wa shubuhat. Wannan cutar ana nufin cutar me shubuha da me shakka, wacce take fitar da mutum zuwa ga musulunci. Allah ya mana tsari. Wa in kana siyaqu fi dhikri al-ma'asi, idan kuma siyaƙin da ake magana, ma'ana hanyar da aka zo ake magana, ana magana ne akan masu yawan sabo, saba wa Allah, wal mayl ilaiha, da waɗanda suke yawan karkata zuwa ga aikin sabo, kana marada shahwa, sai zama wannan marad ne na sha'awa ce, kamar da muka bayani ɗan mazinata da sauransu, waɗanda za ka ga ba su damuwa, mutum zai je ta buɗe gidajen giya, ya buɗe gidajen shaye-shaye, gidan kaza, gidan kaza. Wasu har ma daga cikin abokansu mutanen kirki su ba su shawarar cewa Alhaji ina ganin wai fa cikin hikima ne, ana tsoron kar a fito mai kai tsaye a ce mai abin da yake yi ɗin nan ba daidai ba ne. Sai a ce Alhaji ina ganin fa da ce za a ɗan buɗe wata makaranta ko da boko da islamiyya ne, za a samu alkhairi kuma za a samu lada. Kaga sai a ɗan rage wancan zunubin da wannan. Wani wanda yake da ɗan abin nan sai karɓa wannan shawarar ya implementing, amma ɗan lokaci kaɗan za a ga zai iya juyar da abin da kuma wani abu, saboda yana ganin baya samun riba a nan. Wani kuma zai ga wai ka mai da shi dolo, ya za a iya ɗauki kuɗin sai je zuwa wai a investing ɗin kuɗin makaranta, balle kuma a kira mai makarantar islamiyya a ciki, ai an mai da shi baya, yana ganin babu alkhairin da ake samu a ciki. Allah ya samu dace. Wa wajhu inhisar al-marad fi hadain an-naw'ain. To me yasa a cikin Alqur'ani mai girma in ka cire cuta na jiki ka ɗauki cuta na zuciya, cutar nafsi kenan, aka ce ya kasu kashi, ko dai shubha ko kuma mai shahawat. Me yasa ya ce, me yasa aka keɓance mara nafsi akan waɗannan abubuwan guda biyu? Shine wajhu inhisar al-marad fi hadain an-naw'ain, fiskan katange ko keɓance cuta nafsi akan waɗannan nau'o'in guda biyu, anna marad al-qalbi khilafu sihhati, domin cutar zuciya shine sabanin ne lafiyarsa. Idan zuciyarka babu lafiya, kaga ba maradul qalb khilafu sihhati, domin cutar zuciya shine sabanin lafiyarsa. Idan zuciyar mutum bai da lafiya, kenan yana fama da rashin lafiya. Wa sihhatul qalbi al-kamila bi shay'ain, su kuma cikan lafiyar zuciya yana kasancewa ne da abubuwa guda biyu. Abu na farko, kamalu ilmihi wa ma'rifatihi wa yaqini, ya zama iliminka ko da yaushe yana bisa basira, ba wanda aka shafe basirarsa ba ne. Ma'ana zuciyarka buɗaɗɗiya ce wacce take cike da ilimi da fahimtar rayuwa, wa ma'rifatihi, da sanin addini da yaqini akan abin da kake akai. Wa kamalu iradati. Na biyu, ɓangare na biyu shine kuma ya zama bayan kana da ilimi, kana da yaqini akan abin da kake, ya zama kana da cikakken irada, iko, ba wanda aka kayyade shi sai abin da aka gindaya masa zai ba.
Idan kana da cikakken iko na iya ne implementing abin da kake so, zartar da abin da kake son ka ne zartar. Idan kana da wannan ikon, to hakika zuciyarka ta zama cikakkiyar zuciya mai lafiya, zuciya cike da ilimi, ta san abin da take yi, sannan tana da isasshen iko ta ne aikata abin da za ta aikata. Tana iya wa kazan kana da ilimi da basira, amma kuma zuciyar taka ba ta da kowace irada, ba ta da ƙarfin irada, ko dai rashin lafiya wanda shine na jismi kenan, ya zama mutum yana da matsala a zuciyarsa ta yadda ba zai iya tsayuwa ya wani abu ya jajirce kan wani abu, ko kuma ya zama an samu matsala ne daga cikin wancan cututtukan sun shige shi, maradun shubha ko maradun mai shahawat. Wa kamali iradatihi ma yuhibbu Allah wa yardah. Fal qalbu sahih, zuciyar da ke da lafiya, huwa alladhi Arafa al-haqq wa taba'a, shine zuciyar da ya ga gaskiya kuma ya tsayo akan gaskiya. To zuciyar tana da lafiya ta ashe ko sai an tona cikin mu za a samu mai lafiyan zuciya, ko ba haka bane? A ban faci da kaina ba, akwai aiki. Domin idan a nan ka kauce ka ga gaskiya ka dage ka bi, a can kuma akwai wani gaskiyar da ka taki. Kun ga ashe dukkanmu masu ne amradul qulubi ne, duk muna da cuta a zuciyar. Ya Allah ka gyara maka, ka azurta mu da lafiyar zuciya. Shi yasa kuke gani nan da nan abu ya zo gaba ɗaya sai mu buɗe, saboda zuciyarmu ba lafiyayya ba ce, muna da cuta a zukatanmu. Nan da nan mu shiga wancan, mu yi wancan hasada, mu yi wannan kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, duk saboda ne zuciyar akwai cuta. Amma da zuciyar safiya ce naqiyya, tana da ilimi kuma ta tsaya kan ilimi, tana da kowar iradan abin da ta sani za ta yi, to ina jin da ba mu kai halin da muke ciki ba yau. Wa Arafa al-batila wa taraka, zuciyar da ta san barna kuma ta bar barna a lokacin da ya dace a bari. Fa in kana ilmuhu shakkan, idan iliminsa ya kasance shakku ne, bai samu cikakken ilimi ba, wa indahu shubuhat, kuma akwai shubuha tare da shi, tu'aridu ma akhbara Allah bi, wacce take mu'araba, cin karo da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu da umarninsa, min usulid din wa furu'ihi, na mai aqida da kuma mai hukunce hukunci. Kana ilmuhu munharifan, wannan ya zama iliminsa da ya samu ba lafiyayyen ilimi ba ne. Shi yasa za ka ga mutum ya je ya yi karatu wani lokaci, musamman da dama ‘yan uwa da suke karatu na zamani, za ka ga ya zo yana feleke, yana nuna cewa abin nan kaza ne, ya kamata a yi kaza a kan field ɗin da ya karanta. Amma da za ka ɗauke shi ka gwada, sai ka ga ashe abin da yake magana ko yake ta feleke akan kaza a bar kaza a bar, ba shi ne asalin tsabar ilimin ba. Kawai wasu mummunar aƙida ce da tarbiyya da ya ɗauko wanda suke da alaƙa da ne da waɗanda suka koyar da shi ko kuma al'umman da ya zama cikinsu, sai ke son ya haɗa su ya gwamanta su da ilimi. Don duk ilimi na ƙwarai za ka samu yana sita mai ilimin ne, bai sa mai ilimi ya karkata. Kowace ilimi dai ilimi ne na kirki ka karanta, sai dai ilimin karkatar da mutum ne. To ai sihiri ma ilimi ne ko? Amma ilimin kirki ne? Kaga ilimin karkatar da al'umma ne. Wannan ka koyi wannan, kaga in zuciyarka ya san wannan, yayi kuma tsayuwa akan wannan, dole ya zama karkataccen zuciya.
Ne ba suka kawo wuta aka kashe janareto kafin sun sake ɗauke.
Gyara suke.
Eh?
Suna gyara.
Na.
Gyara tun yaushe ake gyara?
Eh, Najeriya ce ai. Na. Dan haka Mutumin da ya koyi ilimin da zai karkatar da zuciyarsa, kaga shi ya karkatar da kansa. Misali, akwai waɗanda za su je su karanta philosophy
Mugun subject kenan.
Ba tare da kuma me yana da kafa akan aƙidar shi na me na musulunci ba. Kawai ya je jami'a ko yana ji ana ce ai wani philosophy ne, shi sunan na bashi sha'awa. Yana ji ana ce ai wani mufakkir ne, wato mutum ne wanda yake mai kawo tunani daban-daban. Sunayen suna bashi sha'awa, yana jin daɗinsu. Sai je ya koyi wannan ba tare da ya koyi ne ya san kyakkyawan aƙida na musulunci ba. A ƙarshe sai aka cusa masa wasu munanar aƙida irin na fik, cewa ɗan adam ma asalinsa ne biri ne, sannan duniyar nan asalinsa ma an same shi ne kawai haka, an dai ga duniyar
Nature.
By nature, ko ba a san yadda aka yi abin nan ɗinsa ba. Kawai bincike na ta bayarwa, an gano dai akwai wani abu mai girma wanda shi ne ya taimaka wajen samuwar wannan duniya, amma ba a gano menene shi ba, ba a san ko menene shi ba. Kaga wannan ai ilimi ne ko ba ilimi ba ne? Amma ilimin ta mai amfani? Ilimin ta ƙara lalata masa zuciya. Da haka ana neman ilimi ne mai amfani, ilimin da zai maka amfani a duniyarka da ina da lahirarka. Wa kana maradu qalbihi quwwatan wa da'fan bihasbi hadhihi shukuk. Da haka mutum zai kasance mutumin da ya zama akwai karkata a iliminsa, to za ka sami zuciyarsa na da cuta. Cutar da ke zuciyarsa zai zama gwargwadon irin ƙarfin wannan shugwa. In shugwa ne kanta a zuciyarsa, za ga ya karkata bai jinkira. Idan kuma shugwa ba su riga sun kanta ba, sama sama ne, za a gan shi ne rabi da rabi. To wannan ana sa mai rai ya dawo da sauri, amma wancan ko sai dai Allah ya kiyaye. بحسب هذه الشكوك والشبهات، وإن كانت إرادته ومحبته مائلة لشيء من معاصي الله. إذا يزما ga ilimin, ya sami ilimi mai amfani, an gane, ya karanta ilimin zamani tare da gogewa da sanin amfanin ilimin, kuma ya san ilimin addinin sa yadda zai bauta wa Allah. Kun ga ya sami ilimi mai amfani, dama abin da ake so kenan dan adam ya zama, ko ba haka ba ne? To amma kuma sai zama irada, manufansa bai da kyakkyawan manufa, ko bai da ƙarfin jajircewa, bai da jajircewa wajen yin abu sai yadda aka yi da shi, amma ga ilimin ba. To shi ma kaga har yanzu zuciyarsa akwai me? Akwai matsala, saboda ga ilimi amma ba kowace irada. Wannan shi yafi faruwa da dama daga cikin matasan mu yanzu. Mutum ya zo, masha Allah, gashi ya samu ilimi ta bangarori daban-daban, amma zai shiga cikin system ɗin da bai da kowace irada, bai isa ba, har ma an sa mai cewa bai isa ba kawai, da haka shi ya riga ma ya san yaje wajen ya sallama. Kaga akwai matsala cikin me zuciyarsa. In ba Allah ya kiyaye ba, a ƙarshe sai ka ga samu abin nan. Shine wa in kanat iradatuhu, in ya zama iradarsa wa mahabbatuhu da sonsa ga Allah, ga aika abin da yake sai aikata, ya zama ila li shay'in min ma'asillah, ya fi karkata zuwa ga saba wa Allah, kana zalika inhirafan fi iradatihi wa marad. Wannan zai zama mai karkata da cuta ga mai iradarsa, manufansa bai da kyakkyawan manufa. Shi yasa za ka ga mutum gashi ma sha Allah ana ganin sa gwarzo a fagen ilimi, amma ba bai da manufofi. In ya zo gaba ɗaya sai ka ga rayuwarsa a haka su za su kare, bai da wani manufa, ba wani abin da ya haddaka wa al'ummarsa wanda za a ɗaga ce Allah ya wani albarka, babu shi. Wa qad yajtami'u al-amrani, wani lokacin akan samu abubuwa biyu su haɗu maka, ko dai su haɗu maka mai kyau ya zama ga ilimin ga quwwatul irada, ko su haɗu maka mummuna, Allah ya mana tsari. Su zama ga ilimin ga ba ilimin, ga kuma me, ga rashin irada, jahilin murakkab kenan.
Fa yakunu alqalbu munharifan fi ilmihi wa fi iradatihi. Da haka nan sai zama zuciyarsa ya karkata wajen iliminsa da ne iradarsa. Fa min an-naw'i al-awwal, nau'in farko da aka ambata shine maradun ne shahwa, maradun shubuhat ko da shukuk. Qawluhu ta'ala 'anil munafiqina fi qulubihim marad, kamar da muka yi bayani, wa hiya shukuk wa shubuhat al-mu'arida li risalati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fazadahum Allahu maradan, sai Allah ya ƙara musu cuta kan cutansu, uqubatan, a matsayin ne uquba ala dhalika al-marad, akan cutar da suke akai, annatij an asbabin muta'addida, wanda suka samu saboda abubuwa da dalilai daban-daban, kulluha minhum, wanda dukkan dalilan da su suka janyo, ba wai Allah ba ne ya ga daman ya halakar da su, a su suka janyo wa kansu, suka nuna karkata, suka ibin Annabi Muhammad, suka ce ƙarya yake, suka wofintar da abin da ya zo da shi, suka kuma nuna su ba za su karɓi wannan saƙon ba. Sai Allah ya bi ƙare su da abin da suke so. Shine ma'anan fazadahum Allahu maradan, sai Allah ya nisantar da su daga karɓan gaskiya. Wa hum fiha ghairu ma'zurin, da haka wannan ba su da uzuri wajen Allah. Wa nadhiru hadha, misalin sa faɗin Allah, wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim, kamar da makaranta, waɗanda zukatansu yake da cuta, sai Allah ya ƙara musu ƙazanta kan ƙazantar da suke akai. Allah ya mana tsari. Wato na nuna maka ashe cewa munafinci da kafirci babu ƙazantar da yake shi a duniya. In kana neman ƙazanta, mafi munin ƙazanta a duniya, to bayan munafinci da kafirci. Duk wanda ka same shi munafiki ko kafiri ya bin Allah, to nan ne iya ƙarshen ƙazanta. Shi yasa ga kafiri bai damu ba ya ci wannan, ya ɗauki wancan, ya jefa wannan, ya yi wannan, ya danne wancan, ya danne wannan, ba abin ƙazanta ya dama ƙazantacce ne, rijisun ne ala rijis. Allah ya mana tsari.
Amin.
Shi yasa Allah ya ce fazadahum rijisan, fazadatuhum rijisan, kazanta mafi muni, ila rijisihim. Nan ila ana nufin me? Bi ma'a yatadammanu ma'ana ziyada, ma'ana ƙari kan ƙari. Wa kadhalika qawluhu, kamar da Allah yake ce liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum. Allah ke magana da kafirai da mushrikan Makka a lokacin da suke suka da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, suna kuma neman cewa in har da gaske yake, ya sa Allah ya tsaye da kiyama a yau. Saboda tsabar taurin kai da jara'a irin tasu. Da haka har an kai ga suna jiran su ji ɗan wani abu da za su samu don su dinga yaya ta ƙarya akan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shine Allah yake ce wa ma arsalna ko wa ma arsalna min rasulin wa ma arsalna min qablika min nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytan fi umniyati fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayati wallahu alimun liyaj'ala ma yulqi ash-shaytan fitnatan lilladhina fi qulubihim marad wal qasiyati qulubuhum. Kaga nan cutar da ake magana cuta ce ta shubha, cuta ce ta shukuk. Domin aka ce wa ma arsalna min qablika min wa ma arsalna min nabiyyin wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ba mu taɓa aiko wani manzo ba kafin zuwanka ko kuma annabi, face illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati, face duk lokacin da ya so ya ga ya tseratar da mutanensa daga halaka, daga bala'i, sai shaidan ya jefa mai shubuha cikin zukatan mutane. Duk da wannan fasaran da muke karkata zuwa gare shi, duk da wasu malaman suna ganin cewa nan illa idza tamanna, face idan yayi karatu, an gane tamanna ne suna ɗaukar zamanin karatu. In manzon Allah ya karanta ayoyi, alqa shaytanu fi umniyati, wai sai shaytan ya jefa me, Ya jefa wasu kalmomi cikin karatun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai su waɗanda suke saurare kafirai sai su ɗauka cewa a ai to gashi nan ma yana yabon addininmu, kamar yadda suke kawo a wajen tafsirin suratul Najm, suna kawo kalmar wai a manzo sallallahu alaihi wasallam cikin karatu can sai aka ji ya ce wal gharaniqul me al'ula. Al gharaniq jam'u na gharnaq, ana nufin gumakansu, wai da gumakansu masu daraja, wai ya fito cikin kaga hasha lillahi wa hasha li rasulillah. Duk da hadisa a cikin hadisan da ya zo akwai wanda ake ganin sanadinsa hasan ne, amma taujihi mafi inganci shine burin da manzon Allah ke ɗauke da shi, domin siyaki shi yake ƙara akkada mana. Yana nuna mutum daga farkon suratul Hajj ka ɗauki za ga yadda manzon Allah ke tsananin kwadaitar da al'ummansa, yana tsananin ganin su ne su dawo su bi Allah. To shine har aka kai ga inda wannan ayar ta zo tana bayanin cewa duk yanda za ka yi, duk yanda ka so, ba kai ba ne faru, ana kwantar da zuciyar manzon Allah. Ce ba mu taɓa yi ko manzo ba ko annabi face in yi ƙoƙari ya ba da himma, ya jajirce, ya dage, yana son ya ga danginsa, ‘yan uwansa, al'ummansa sun shiga addini, sun samu tsira. Alka shaitanu fi umniyati, sai shaitan ya jefa mai shubha cikin burin da yake da shi ga su mutanen. Sai a waye gari su mai da abin da annabi ya zo da shi a matsayin abin suka, abin sukhriya, izgiri, abin yi matawaye, kamar da aka yi annabi Nuhu da sauran annaba gaba ɗaya. Duk sanda aka kira su su nuna abin nan kawai ai dolanci. Annabi Shu'aibu haka suka ce masa, ma nafqahu kaseeran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahatuka larajamnaka wa ma anta alaina bi'aziz. Haka suke wa annabawa irin wannan izgiri. Sai Allah ya ce liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan, wannan shigohin da ke shiga cikin zukatan su waɗannan mutanen su kauce. Allah ya kaddara yin haka din ne don ya zama fitina ga waɗanda dama can sun kafarta, sun bar Allah, sun ƙi bin Allah. Amma duk wanda ya bi Allah, Allah zai ne datar da shi. Liyaj'ala ma yulqi shaytan fitnatan, dan ya sanya abin da shaytan ke jefa musu na shubha a zuciyarsu ta zama fitina. Lilladina fi qulubihim amma ne maradun, ga waɗanda dama can zuciyarsu akwai cuta na munafinci, akwai cuta na kafirci. Amma wanda zuciyarsa yana son bin Allah, Allah ya alƙawarin zai datar da shi, zai miƙar da shi zuwa ga abin da Allah yake so. Ai maradu shahwa wa iradatun lil fujur, shine cuta na sha'awa da kuma son fajirci. Aqallu shay'in min asbab al-ibtitan yuqi'uhu fil fitna, mafi karanci wani abu da zai iya jefa mutum cikin fitina shine tama'an aw fi'lan. Mutum kwaɗayi, wannan tsananin kwaɗayin mutum yakan iya jefa cikin mai fitina. Da dama mun gani mutum ya matsa sai ya yi kaza ko ya samu, a ƙarshe sai da dama 'yan siyasar mu da me suka lalace, burin tsanani sai ya zama kaza ko ya sai samu kuɗi. Idan matashi ya tashi da tsananin kwaɗayi sai ya zama iri, sai ya hawa mota iri kaza, sai ya sa iri kaza, sai ya yi gida iri kaza, nan da nan za ka same shi ɗan duwa. To saboda shi yana son ya kuɗi ta kowane hanya. Nan da nan za ka same shi a hanyar ne sai da ƙwayayyaki da ake magana, sai da ƙwaya da sauransu, saboda nan da nan zai samu kuɗi ta wannan hanya. Nan da nan zai jefa kansa cikin mummunar aiki, kaga an ɗauke shi haya ya je kisa. Nan da nan muyagun hanya da waɗanda su dace za ga saboda tsabar bin kwaɗayi. Ba abin da ke jefa ɗan adam cikin bala'i irin mai kwaɗayinsa. Aw fi'lan, ko kuma wasu aikace-aikace da ya ga ana yi yana ba shi sha'awa na mummunar aiki ce zai. Fa kullu man arada shay'an min ma'asi Allah fa qalbuhu maridun. Duk wanda yayi sha'awar wani abu na saba wa Allah, to zuciyarsa ne mai cuta ne. Kamar hadisin da Tirmidhi ya rawaito na arba'atu nafar din, innama dunya li arba'ati nafar, duniya na mutane huɗu ne aka ambato. Daga ciki sai aka ce akwai mutumin da shi Allah ya bashi dukiya, ya bashi ilimi, yana aiki da dukiya, yana aiki da ilimin, kuma yana ce da dukiyar nan.
Ta yadda Allah yake so. Aka ce wannan shine ne yafi a'ala manzila. Akwai mutumin da shi kuma Allah ya bashi ilimi, bai bashi dukiya ba, amma yana aiki da ne da iliminsa, shi ma kaga wannan yana cikin alkhairi. Akwai mutumin da kuma shi Allah ya bashi dukiyar ne, bai bashi ilimi ba, amma kuma yana aiki da dukiyar yadda ya dace. To kuma akwai wanda shi ba dukiyar ba ilimi, amma shi burinsa yana kallon akwai mutumin da Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi ilimi, ya ki aiki da shi, yana taka wanda ya ga dama, yana wulaƙanta wanda ya so, ya hau abin da yake so, ya ci abin da yake so, ya aure mata ya sake su, ya auri wance ya saka, a haifan mai ya sake aure, aikinsa kenan. Shi kuma ba shi da kuɗin ba, bai da ilimi, amma kullum wance yake kallo a matsayin me, a matsayin abin koyi. Sai na ci kai, ina mazan kuɗi irin na wani, ai wallahi da zan kuɗi da sai na take su wani, yadda wani ke haka zan. To wannan shine mafi hasararren mutum a duniya. Allah ya mana tsari.
Amin.
To kaga zuciyarsa ne ta karkata zuwa ga haka, yana son haka. Shi yasa Allah yake cewa wanda zuciyarsa ya karkata zuwa ga wannan, fa qalbuhu maridun maradu shahwa, walau kana sahihan lattasafa bi sifati al-adkiya al-abriya al-atqiya. Da ce zuciyar mutum na da kyau, lafiyayya ce, da ya sifanta da sifofin mutanen kirki. A nan za mu dakata, duk da yau kai ƙarshe ba, saboda lokaci na ga har 8 muke nema, mun tsawaita. Wallahu ta'ala ala wa alam. Insha Allah za mu ƙarasa misalan da malam ya kawo, sai mu karanta ta'liqin Sheikh Usaimin a darasi na gaba. Akwai mai tambaya? Kulasan darasin mu, kalman almarad yana zuwa cikin Alqur'ani mai girma da marad na jiki da kuma marad na mai nafsi. Amma maradun nafsi ita ce ka'idar mu take magana kai, cewa maradun nafsi sababinsa ko nau'i ne biyu: cutar da ake samu na zuciya ta hanyar shubuha da shakka, wannan ɓangare da yake. Na biyu ta hanyar ne shahawat da muharramat. Aka ce ya za ka gane su a Ƙur'ani? Siyaki zai bambance maka. Duk sanda ka ga ana bayani akan munafukai ko akan kafirai, sai aka ambaci kalmar marad a cikin magana, to ana nufin marad na me? Shahawat, na shubuhat da shukuk. A duk lokacin da kaga ana magana a Qur'ani, ana magana ne akan masu saba wa Allah, sawa'un ya shafi kafiran da waɗanda ba kafirai ba, wanda yake am, an gane, ana magana akan masu saba wa Allah, sai aka ambaci kalmar marad a Qur'ani, to ma'anar marad a nan yana zama mai marad na ne na shahwa ko bin ne muharramat. An gane? Wannan shine hanyar da ake gane wannan ka'ida, ita ce kulasan abin da ka'ida take mi karantar da mu. Wallahu a'la wa a'lam. Abin da makaranta daidai, Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure, Allah ya nuna mana kuskuren, ya ba mu ikon gyarawa. Ya Allah, muna roƙonka da sunayen kyawawa da sifofinka mafi ɗaukaka, muna tawassuli da wannan zama da muke na ƙoƙarin fahimtar littafinka. Ya Allah, ka nisantar da zukatanmu daga sha'awa. Ya Allah, ka nisantar da zukatanmu daga waɗannan miyagun cututtuka. Ya Allah, ka nisantar da zuciyarmu daga maradun shahawat da shubuhat da shukuk wa muharramat. Ya Allah, ka datar da mu da tsayuwa akan abin da kake so kake ƙauna. Ya Allah, ka datar da zukatanmu akan tsayuwa akan abin da kake so kake ƙauna. Ya Allah, halin da muke ciki a wannan ƙasar da sauran ƙasashen musulmi, ya Allah, ka yaye mana halin da muke ciki. Ya Allah, taɓarɓarewar tsaro da muke fama da shi, ya Allah, ka kama mana mafita. Ya Allah, ka sako mana aminci da zaman lafiya. Ya Allah, ka sako mana aminci da zaman lafiya a cikin garuruwanmu. Ya Allah, ka sako mana alkhairi da albarka da falala a wannan ƙasa ta mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Ya Allah, ka azurta mu da arziki mai albarka. Ya Allah, ka ba mu arziki mai albarka. Ya Allah, ka ba mu arziki mai albarka. Ka ba mu zuri'a nagari. Ya Allah, ka azurta mu da imani nagartacce. Ya Allah, ka azurta mu da imani nagartacce. Ka azurta mu da ayyuka na ƙwarai. Ka azurta mu da ayyuka na ƙwarai. Ka azurta mu da zuri'ar mu da ilimi mai amfani. Ya Allah, ka azurta mu da ilimin da zuri'ar mu da ilimi mai amfani. Ya Allah, ka sanya Alqur'ani mai girma mai ceto gare mu duniya da lahira. Ya Allah, ka gafarta wa iyayenmu da kakanninmu da malumanmu da.
Da ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka sanya kabari dausayi na aljanna gare su. Ya Allah ka sanya kabari dausayi na aljanna gare su. Ka sanya firdausul a'la makoma gare su da mu baki ɗaya. Ya Allah, ƴan uwan marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, ƴan uwan marasa lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, ya Allah ka ƙara musu lafiya, ka azurta mu gaba ɗayan mu da gode wa ni'imar lafiya da ka ba mu. Ya Allah ka azurta mu da gode wa ni'imar lafiya da ka ba mu. Ya Allah ka kare mu, ka kare zuri'ar mu daga fitintunu da suka bayyana da waɗanda suke ɓoye. Ya Allah ka kare mu, ka kare zuri'ar mu daga fitintunu da suka bayyana da waɗanda suke ɓoye. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.